Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawar ayi shirka da shi, wato ayi tarayya da shi da wani a cikin bauta. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, yana gafarta abin da yake koma bayan wannan ga wanda ya so. Yace wala udillannahum, kuma wallahi zan batar da su, wato zan batar da su daga hanya ta hanyar waswasi da kuma in zayyana musu, in kawatar da duniya a gare su. Wala umanniyannahum, kuma in sanya musu dogon buri. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kuma wallahi haƙiƙa mun yi wasici, mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, wa iyakum, da kuma gare ku, anittaqullah, da cewar ku ji tsoron Allah. Wal mu'tuna zakka, kuma masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, kuma masu imani da Allah da ranar lahira, ula'ika, waɗancan, sanutihim ajran azima, da sannu za mu ba su lada mai girma. Shine a nan duniya Allah ya ba su izza da kyakkyawar aƙiba, a lahira kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su aljanna da makwabtakar annabawa. Kamar yadda ya gabata mun ce Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to kira ne daga Allah ya zuwa ga alkhairi da za a gaya maka ko sharri da za a tsoratar da kai, kamar da hankali ka ji.
Tafsirin Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11:20 na dare, a maimaita shi ranar Talata da misalin ƙarfe 12:45 na rana, da ranar Alhamis da misalin ƙarfe 5 na safe agogon Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.